To, kamar yadda mutane suka sani, ɗaya daga cikin sha'iran Annabi alaihi salatu wassalamu, ma'ana na wannan zamani, wanda suke gwangwaje mu da waƙoƙi na yaban Annabi alaihi salatu wassalamu, Malam Shehi Mai Tajul Izzi, yana ɗaya daga cikin shahararrun mawaƙa sha'irai na wannan zamani. Kamar yadda ake gani, ba ma iya Najeriya ba, idan ya je ƙasa mai tsarki ma aikin da ake yi kenan, wanda ba taɓa samun wani sha'iri a wannan nahiya tamu ba wanda ya je ƙasa mai tsarki so wani adadi mafi yawa, duk da dai cewa kafin shi akwai sha'irai da dama da suka gabata waɗanda kuma suna waƙoƙin, suna tafiya, suna dawowa, suna zuwa ziyarar da dai sauransu, amma ba a taɓa samun sha'iri wanda ya je ƙasa mai tsarki fiye da yawa ba irinsa, wanda Sheikh Tajul Izz, ɗaya daga cikin sha'iran mawaƙa a wannan zamani namu, shine mafi ƙanƙantar shekaru wanda kuma ya dame kowanne daga cikin sha'iran, ba ɓangaren iya yabo ko karɓuwa ba, a'a, ɓangaren tashe kuma da zuwa ƙasa mai tsarki. Wannan wani abu ne na musamman, wata baiwa ce, kamar yadda Allah Subhanahu wata'ala yake yi wa kowane mutum baiwa wanda ya so. Wannan sha'iri ya wa Allah Subhanahu wata'ala godiya, ba alfahari ba ne. Da sauran waɗanda suke kawo labarai daga ɓangaren masana'antar Kannywood, ake kawo labarai kuma ana taɓa kowane sashi, ɓangaren sha'irai, ɓangaren labaran duniya. Masu kallon mu, za ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin shirye-shiryenmu. Subscribe.
Gaba da ganin sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.